Isa, President na kasuwar bisa ta nan da'ira ta babban birnin Tawa. To gaskiya ni a ra'ayina da kuma bayani na sai in ce wannan takarda ta ba mu mamaki kuma tana ba kowa wahala, saboda an kwana cikin kakana za a yi tun da bisa ga harkar dabba yau a fuskar Nijar, sai in ce kasuwancin Nijar cikin kashi 100 dabba na iya ɗauka 65, in Allah ya so kuma za ta ɗauka su. To mu wannan takardar ta zo gaskiya fi sabilillah irin ade ade kinmu, irin mairukan mu ba mu ji daɗin wani aiki da su a hiddo babbar takarda kamar ga ƙasa gaba ɗaya a ce ba su kire mayan 'yan kasuwa ba da mayan masu makiyaya ba su yi musu bayani ba. Wagga ba mu ji daɗin haka ba, saboda mu muna kama musu. Yau kasuwar bisa ta Tawa ne da yaƙini na cewa kuɗin da aka amsa ran Lahadi ta huskar dabba na ban ga yadda za a yi a amshi kuɗi zunzurutun kuɗi in ba harkar dabba ba. In mun ce ba mu yarda da hakan gaba, mun ka shiga jayayyar da gwamnati, abin bai kama matsala. Ya kamata a shawarce mu. Duk da ni takardar da aka ce ya ta hito, ni ban da wani yaƙini gare ta tabbatacce, saboda dai ban kalli tele ba, an dai turo mai ta je a aiki da na salula ta ta yi shirje. Amma muna kira da gwamnati ta dibi wannan abu, ba abana na wasa ba, ba abana na dibi ba, abana wanda ya kamata a dibi arzikin Nijar shi na dabba. Dabba ga da ka gayi kaga dai ɗan jarida mai sai da kowa kasan dabba shi ci, mai sai da gawo kasan dabba shi ci. In ba dan kiyan gaba wasu a sai gawo har jika 200 500 jika 3 ya sai aka ga daji. Manoman na rani sun samu alheri. Sannan su kan kansu makiyaya da ka gani ba wai ana kiyo na an ɗauki kiyo sana'a irin wagga wadda aka sa kuɗi da kuɗi kuma a da kuɗi. A ce a rushe ga kun guda kuma bisa gabanin layar gab guda, a sa ma mutane lokaci kuma a shawarta da mutane wanda za a biɗa wanda sun ka san mina na aka ce ma harkar dabba. Duk wanda ka taya ka so kawai yau iya goyi bayan watan takarda shi na cikin hasara, tunda ya an sai da rago a sayan kayanka. Masu transportin motoci hannunsu ya tashi duka, a ce an soke babu wata shawara ga mutane. Mu dai ba mu goyon baya ko ba bari mun ka ba, ya Allah su yarda za mu bibiya abin kun ba mu yarda da shi. Lalle doka ta duk wanda ka kawo mana wanga korafi mutane na kamar mu 'yan ƙasa na sun kai ma gwamnati shawara an ɗauke su, don haka mu ba yarda za mu. Muna kira da gwamnati ta sani kuma ta ja wanga lokaci da muke bisa gare shi. In an ce a hana hita da dabba, to akwai ragunan da mu mun san mutanen Nijar ma ba su iya sayan su ilayya ba. Ni yanzu yau ga ni tsaye da nake ina da ragon da duk wanda attawa da sunan lai bai iya saye ne ba dan shi layya, amma ina da mutum ƙasar waje in sun kai ɗago wallahi shi na sayan su. Satin ga da ya wuce wallahi na sai saraguna miliyan 2 biyu sai ba duttawa gaba ɗaya ban ga wanda iya muka miliyan a bashi rago shi yanke ba, babu shi. In kuma akwai shi, ni Rabi'u shugaban kaso bisa saye da sayowa da dabba ni gayi ne shi zaka shi min bayani ko shi kare ni tawa dai ban gan shi ba. Kuma ya mai inda gwamnati shike can ni zo mun so ragunan ga da kayan na balle a ce a gaza hita da raguna, mutane na sun sa duke su sun bata lokacin su rana guda a zaka aka musu wata bakar doka wadda ba ta gyaran talaka. To doka ta kowa ta mun cire fatanci, muna takis, muna dura. Ni kasan biro na kama ma miri na ya amsa kuɗi miliyan 10 yin biron gano zoke yau, kuma dura ni ka cira nan ka sun bisa. In wani bai kama wani ba mu cewa mu yarda, mu kan kanmu muna da haƙƙi kuma za mu nemi haƙƙin mu ya Allah ya so. Muna kira da gwamnati ta duba, ta duba wanga abu bai yi kuma bai yi ba.
Ba ku ganin shi wannan matakin sun fito shi ne ganin cewa sallar babba ta fito don sauƙawar sai da harkar dabbobi da farashi shi ƙasa?
To dan jarida, ai ya kamata duk sana'a a bibiye ta mata sauƙi, ai ba sana'a guda ta aka yi mata sauƙi ba. Yau a ce kai kiyaye ragon ka kai ka so a ce ka rage mai kuɗi don shi mai buƙata ta yi shi zai samu sauƙi. Sana'a dabba ɗaya a Nijar akwai abubuwa da yawa wanda na ƙasa na wani abu an ka zo an ka ce a tauye don a rage mai kuɗi ba hujja ta ba.
Yanzu wane kira gare ku da gwamnati dangance da wannan takarda da aka fito da cewa ba za a fitar da dabbobi ƙasar waje ba, musamman kuma ganin cewa sallah ta karato, dukkan masu niyyar fitar da dabbobi suna cikin alwashi?
Kiran da gare ni gudana, za a zalunta mu masu dabbobi da makiyaya da masu hita da dabbobi. Duk wanda ga harkar dabba a yi mai zalunci an kai haka. Kiran da gare ni, a bar mu ga haƙƙin mu, kowa shi ta inda shi da wayan sana'a ta shi. Ni ne da mutanen da na san su wallahi.
Shina da rago sama ga 100 nan garin Gatawa. Ban san kasuwa ana kansu mutumin tashi zo sai su, ba su ma ya saye su ba. Ragon 500, 400, 600 nan kasuwar takwacce ma ya zo ya muka kuɗi an ba shi shi lai ƙarya na. Da haka gwamnati ta gyara mana kuma ta duba kuma ta kire mu magabata a zamana da su akan shawara abin da bai yiwa da wanga abu bai yiwa. Mu mun ga ta yau neman namu haƙƙi, kowa ya sa abin da shi kai. Ba mu son tashi hankali kuma ba mu kire kowa da tashi hankali ba. Abin da muka kira a bar mu da haƙƙin mu. Mutane sun ba motoci, yanzu ni na san mutanen da sun ba masu motoci a bans kusan miliyan guda guda, motoci na a aji ana batuwa a lodi nan da kwana 10.
Wanda za a fitar da dabbobi waje.
Awo. To a bansu mai mota ya sha mai ya yi gyara, to bar mai za ka yi bisa shan da ka sayi ka tara nan ta wasu abin da gwamnati za ta yi inda ita ta yi kiyon bisa ta ce a'a bisa ta da ta yi kiyo ta sauƙaƙa ma mutane zuwa yanzu irin bisa shan bai ta in gwamnati za ta wantar su wani na sani su an na gwamnati wanga na talaka na haƙƙin talaka baka ce aka tauye shi don san rai na mutane. Mu wanga abu ba mu yarda da shi ba.